An ganta?
Ina fa a ganta, kaka? Na yi yawo, na yi yawo, na je har asibitoci don neman ta, ba a same ta ba. Na je police station. Ƙarshe ma da na je police station sun karɓi lambar ta, sun kira, sun kira. Ta ƙi shiga wayar tata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dubi yarinyar na, ya Allah.
Ina ganin fa mu tashi mu je mu sanar da hukumar makaranta ko su ma sa tsananta bincike akan nemanta.
Gaskiya ne.
Taso mu je.
To shikenan kaka, Allah ya bayyana ta. Kaka, ki ya haƙuri, kin ji? Insha Allah za a ci. Sai an jima.
Aisha, ni fa na gaji, daga nan babu inda zan ƙara zuwa. Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa. Ta bar mu muna ta yawon zaga gari neman ta. Akan me?
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haba Furera. Me yake damun ki? Kin san kuwa abin da kike faɗi kuwa? Anya kuwa kina cikin hayyacinki? Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Ni kuwa nake cikin hayyaci na.
Haba Furera, kar fa ki manta. Jummai ƙawar mu ce tun muna yara. Kuma sannan ban taɓa kallon Jummai a matsayin ƙawa ba illa 'yar uwa. Kar ki manta, bacci yake raba mu. Kuma sa'an nan duk abin da zaki faɗa a bakin ki bai kamata ki furta wannan kalmar ba. Ban taɓa ɗaukan Jummai 'yar iska ba. Amma in kin ji shawarata yi miki amfani. In kuma baki ji ba, shikenan. Ni kuma yanzu na zaƙe damtsan neman Jummai wallahi. Don haka babu abin da zai raba ni da ita sai mutuwa. Na gode. In kin ga dama ki.
Zo ya ki jimmana Jummai.
Hasina, kin san ma wani kuwa abu da ya daɗe yana ɓata min rai? Wai jiya Aisha uwar shishigi? What? Ni take tsaya tana tambaya akan wai ɓatan Jummai? Har tana ce min wai bani da imani?
What? Don't tell me.
Wallahi ina faɗa miki.
Like seriously?
Da gaske?
To laifin waye, ƙawata? Ai laifin ki ne. Duk wayannan abubuwan da suke faruwa laifin ki ne, ƙawata, saboda na sha gaya miki cewa wayannan yaran ba ajin ki ba ne su. Wayannan yaran ba class ɗin ki ba ne. All those girls are chewing gum girls. I've told you this several times without number. You should stop mingling with them. They are not your class. Daga gidan arziki, yaran da ko sutura bata ishe su sawa ba, suke gaya miki maganar banza.
Ana ga wankan ma mu muka koya musu.
To kin san harka da yaran talakawa sai a hankali.
To yanzu jiya da na ji kiran ki, me ya faru ne? Na san ke ba a jin kiran ki sai ta.
Ah, ki bari kawai ƙawata, ke da kika san dole sai an samu labari. Wani zan kaɗeɗe na haɗu da shi wanda ya fi taran nan suga daji mai lafiya, ƙawata. Ke in gaya miki abun ba a magana. Sai ma kin haɗu da shi kin gan shi ido da ido, wannan akwai sake kuɗi in gaya miki.
A ki ce ni na hau kawai na wani.
Ah, lallai in gaya miki bana iPhone sai wadda kika faɗa kafin nan za a sayo miki. Ki bari kawai.
Zo mu je class mu ƙara.
Alhaji. Alhaji. Alhaji, lafiya baka yi bacci ba?
Ba komai, Zainab.
Lafiya baka yi bacci ba ka ce min ba komai?
Kar ki damu. Koma ki baccin ki, ba wani abu.
Shikenan. Bari kwanta.
Wato Alhaji Yusufa, kai dai amini na ne. Ba wani abu nawa da zan ɓoye maka. Haka kai ma naka in ma sirri ne, babu wani sirrinka da ba za ka ɓoye ba.
Wannan magana taka tabbas haka take. A yanzu magana ta gaskiya, Alhaji Usman, ni da kai yanzu ai mun wuce magana ta abota. A yanzu mun riga mun zama aminan juna ne da kai. Tabbas duk abin da yake naka nawa ne, ba batun ɓoyewa. Sai dai kawai abin da nake so na ji, Alhaji, ba dai har yanzu maganar batun haihuwar nan ce ke damun ka ba. Ya kamata matsayi da muka kawo a yanzu, ya kamata a ce kamar yanzu ka fawwala wa Allah dukkan al'amarin naka.
Wato maganar rashin haihuwa ba zan ce ba ta damuna ba, gaskiya. Tana damuna matuƙa da gaske. Wato jiya mun je asibiti da Hajiya, sai na ga wani abun mamaki. Duk da ka san irin kyautatawa mutane da nake yi, malam ya ce in ci gaba da wannan, ko dan ta wannan Allah zai dube ni da idon rahama sai ya ban haihuwa. Tunda Allah gafurur rahimun ne. Wato akwai wata yarinya take buƙatar taimako a asibiti, ya kai ni wajenta don in ganta a taimaka mata. Wato abin da na gani a asibitin nan, ko kai ka gani, abin zai baka mamaki. Idan za ka iya tunawa, akwai wata yarinya da na taɓa baka labari na yi mutuwar santa lokacin da na je makarantar su ta secondary service shekara 20 baya. Na taɓa baka wannan labarin.
Alhaji Usman kenan. Kadda ka ce magana Jummai kake so ka damu da ita. Na san gabaki ɗaya kaf a rayuwarka ba ka da wani tabo a zuciyarka idan ba na Jummai ba. To amma Alhaji Usman, abin da ya bani mamaki, da kace ka ga ta kamar Jummai, kuma kana batun gaba ɗaya ba ta fi shekara 20. Haba Alhaji Usman.
Alhaji Yusuf, bana kawo batun kama, dan abun ya wuce kama. Abin mamakin da ya hana ni bacci a wannan ranar, ita wannan yarinya bata kai shekara 20 ba. Kuma ka gani da gamawa ta sabis na wuce shekara 20.
To yanzu amma Alhaji Usman, ita wannan yarinyar ka san sunanta ne?
Har yanzu ba wanda ya san sunanta. Amma likita na ya bani tabbacin cewa nan da kwana 2 memory ɗinta zai dawo. Da ita kanta bata san ma ina take ba tukunna.
To yanzu sama a ce wannan yarinyar da gani Jimmanci. To yanzu zaka iya aurenta duk da alƙawarin da kai wa Hajiya?
Wato Alhaji Yusuf, inda ita Jimman ne.
Eh.
Saboda ka san sanda na je sabis, ka san dai ya fi shekara 20.
Tabbas.
Har da kai mun sha zuwa garinsu. Amma aka shaida mana cewa ba wanda ya san inda suka koma. Hakan ya sanya na jira ko kaddara za ta iya haɗa mu. Amma Allah bai yi ba saboda maganar iyaye. Haka ya sa na haƙura na auri Hajiya Zainab. Ita ce mace ta farko da ta samu gurbi a zuciyata, wadda har yanzu ban samu macen da ta maye gurbinta ba.
Gaskiya.
Alhaji Yusuf, wallahi, wallahi a shirye nake da na raba dukiyata biyu, matuƙar zan samu Jummai zan aure ta.
Alhaji Usman, gaskiyar lamari wannan magana taka babba ce. Ba abin da za mu ce illa mu bar ma Allah zaɓinsa. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amin.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum. Hajiya kaka, Allah da a ga haba ga da zuwa ga zuwa ta abin nan. A barka da zuwa. Allah ta ji san da zuwa. Yawwa. San da zuwa, san da zuwa. Sannu. Ya kuma aka ji da wannan abuwa, hajiya?
Malam, har yanzu fa shiru, har yanzu yarinyar nan.
Ai hajiya, ki kwantar da hankali. A cikin istiharar da na yi, ai Allah ya nuna min Jummai tana cikin halin lafiya ko tana hannu mai kyau kuma tana hannu na gari. Eh, ai ba komai, tana hannu na gari.
Ba gara ce ga wata aka kawo mun ba na gani, na san kowane mai rai mamaci ne, duk za mu mutu akan abin hafa mutu fa ba zan manta da wannan abun ba.
Saukar Ƙur'anan da muke yi, muke ta yi, muke ta yi, hajiya. Ai alhamdulillah, nan da rana ita yau in Allah yarda za ta zo ai. Daina kuka, hajiya.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21, Alal Gesi.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene
Matar gidan ba ta nan.
Shiga gaba, shiga.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa, ka faɗa mun?
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Masu buƙata iri ɗaya, kala da kamannin zuciyoyinsu na tarayya guri guda.
Ka kashe Sani. Sannan kuma yanzu gashi ka kashe Alhaji. Sannan kuma kar ka manta akwai wanda suke da hotunan nan na kisan Sani, ba a guri na kaɗai suke ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri.
Turna take wasan yara, shiga da marmarinta ta da hawaye.
Haba Sasu, wani wace irin magana kake?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya ka fake inda ba ta tono ka.
Wallahi al'azimu asirinmu ne zai
Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba ka ma sanin komai. Rayuwa kake ba ka gane.
Ke dai gara barar da Alhaji bisa keke ba a san iya abin da zan iya yi nan gaba.
Ɗaukar nauyinsa Usman Mahmud Umar daga kamfanin EGF Production. Sasin, Sasin.
Ki yi wa girman Allah, ki ba mu dama mu kai shi asibiti ko ni da Sasin ne.
Hajiya, tunda ta faɗa haka, dan Allah a saurari maganarta, ki ba da dama a kai shi asibiti. Maganarta tana kan hanya, ke mata ki tana kan hanya.
Shikenan.
Sun tufka sun ɗaure kansu ankara ta sun ci ba da umarnin shirin Suleiman Bello Easy.
Amma ta wata hanyar kuma zai iya zama makami.
Sasin, Sasin.